شهر النبي، شهر ربيع الأول، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيع جاء فيه محمد، فكمل ذا البشرى وعم نواله. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya kewayo da mu a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Wannan rana, al'ummar musulmi, ita ce rana ta 9 ga watan 3, ma'ana 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da 1443, wacce ta daidai da 16 ga watan 10, watan Oktoba, miladiyya Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta 2021. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana kewayowar wannan rana. A bara haka muka zauna a irin wannan lokaci mai ɗimbin albarka, muka gudanar da abin da aka saba gudanarwa, karatun Alƙur'ani, zikirin Allah da kuma tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi, ga yau ma Allah ya maimaita mana wannan rana, wanda wannan rana ta yi ma wasu tsada, ba su same ta ba, ba su sake ganin ta ba. Bayan Allah, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana wannan irin gagarumin arziki. Babu shakka, al'ummar musulmi, a godiya ta tabbata ga Allah. Ya zama wajibi mu yi wa Allah godiya da samun kanmu a wannan bagire mai albarka, wanda yake kasancewa a cikin irin wannan rana mai albarka, da kuma irin abubuwan da ake gudanarwa a cikin wannan rana masu albarka. Al'ummar musulmi, kamar yadda aka sani, wannan guri sananne ne ga dukkan al'ummar wannan anguwa, kuma babu shakka tunatarwa ne ga dukkan al'ummar da ke wannan anguwa. Duk ranar da suka ɗaga ido suka ga irin wannan taro a wannan guri, sun san 9 ga watan Rabiul Awwal ne, ba sai ka tambaya ba. Wannan al'amari yana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Murabbil Umma a Baharul Buhur, Faridu Daharihi, a Sheikh Baba Adamu. Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yadda. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya mana arzikin soyayyar wannan bawan Allah, ba don komai ba kuma saboda soyayyarsa da Allah. To bayan Allah, sako daga shehi. Shehi yana miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Gombe baki ɗaya, Shehi yana miƙa godiya ta musamman ga al'ummar anguwar Madaki Kasa. Sannan shehi yana isar da godiya ta musamman da mutanen da ke makwabtaka da shi, waɗanda ake kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan zama da kuma zama wanda yake amintacce, babu mugunta, babu yaudara, babu ha'inci, babu cin amana. Shi yana isar da godiya a gare ku da kuma ban haƙuri kamar yadda aka saba. Shehi ya ce, ya ku mutane wannan anguwa, muna muku fatan alheri. Yau rana ce wacce take sananniya a gare ku, wacce muke neman alfarmarku da kuma ban haƙuri a gare ku, saboda za a kwana ana ambatan Allah, za a kwana ana zikirin Allah, za a kwana ana tarihin manzon Allah. Wala Allah wani ko zai kasa bacci ko kuma sabanin haka. Shehi ya ce muna neman afuwa a gare ku ya kuma makwabta na nesa da na kusa, waɗanda za su ji wannan sauti da wanda zai yaba da wani sabanin haka. Muna neman afuwar ku yau ne kawai. Wala Allah daga wannan haɗuwar ba za mu sake haɗuwa da wani ba. Don haka shehi yana muku fatan alheri kuma yana gaishe ku, kuma shehi yana miƙa godiya ta musamman. Shehi ya ci gaba da cewa bayan nan ina isar da bangajiya da kuma marhabun da lale da manya-manyan bakinmu waɗanda suka zo daga nesa, musamman mutanen jihar Taraba da suke halartar wannan zama a duk shekara ba sa kasa a gwiwa. Allah ya ƙara musu himma, Allah ya saka musu da alheri. Kuma irin hidima da suke wa shehi, shehi ya ce ba zai manta da ku ba. Shehu yana muku godiya, yana muku fatan alheri, yana isar da dukkan yabo a gare ku na alheri. Sannan shehi yana marabce da dukkan manya-manyan baƙi waɗanda suke cikin wannan gari na Gombe da kuma waɗanda suke wajen wannan gari na Gombe, wanda suka halarci wannan ta suke wato suka halarci wannan taro. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sami tarayya da ku cikin alkhairan da ke cikin wannan taro. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala yadda kowa izo wannan guri lafiya, Allah ya mai shehi mahallinsa lafiya, alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan shehi yana isar da wato ƙarin wato godiya ga manya-manyan baƙinmu da suka zo daga Adamawa da suka zo daga Bauchi. Akwai mutanen Yobe waɗanda duk shekara suna halartar wannan zama. Shehi yana muku fatan alheri, yana muku addu'a, yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala isaka muku da alheri, Allah ya sada ku da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan shehi ya ce ina godiya ta musamman ga 'yan uwana waɗanda suke zuwa suke kewaye ni idan wannan zama ya zo. Ice ina matuƙar jin daɗi da manya-manyan abokaina da kuma manya-manyan almajirai. Shehi ya ce ya isar muku da godiya ta musamman keɓaɓɓiya, wannan taku ce, a irin su Malam Ali Harazimu, a ga irin su Lami, ga Sheikh Ummai, sannan da dai sauran 'yan uwa makusanta. Sannan shehi ya ce a isar da godiya ta musamman ga makwabta wanda ake tare kullum, kamar imam namu na wannan zawiya, Sheikh Malam Abdulkadir, sannan ga su Malam Yunus, sannan ga makwabcinmu Malam Ɗanladi, da dai sauran waɗanda a yi afuwa ba sai mun kama suna ɗaya bayan ɗaya ba. Shehu yana muku fatan alheri, na gode muku, na gode muku, Allah ya ƙara zumunci. Sannan shehi ya yi gaisuwa, ya yi godiya ta musamman ga almajirai, muridai waɗanda suke tsaya kan wannan hidima. Shehi yana muku addu'a kullum, yana cewa Allah ya ƙara muku himma, ya ƙara muku nasara cikin al'amuranku baki ɗaya. Shehi ya yi godiya ta musamman ga wani babban muridi wanda ya yi hidima mutuƙa a wannan tafiya, Malam Muhammad. Shehi yana cewa a isar masa da godiyarka, a isar masa da godiyarsa gare ka, kuma ina maka fatan alheri, arzikinka Allah ya ƙara maka ni'ima a cikinsa. Allah ya wa arzikinka albarka, ya ƙara maka yalwa, ya ƙara maka himma akan abin da kake yi. Sannan dukkan muridai da ke wannan guri, musamman matasa na wannan zawiya wanda suke tsayawa kan wannan al'amari, shehi yana muku jinjina, shehi yana muku fatan alheri, yana Allah ya ƙara muku himma. Irin su Sheikh Malam Hassan sahibul himma, irin su Malam Muhammad Tutare, a Malam Usman, su ainihin wato su sakatare Malam Awal, sannan da Awal auditor, ga su nan dai, a yi afuwa. To shehi ya ce a isar da godiyarsa a gare ku, ina muku fatan alheri, ina muku addu'a ta samun nasarar rayuwa da ci gaba mai ɗorewa ta har abada. Allah ya saka muku da alheri. Wannan a shi ne a taƙaice. Shehi yana wa dukkan wanda ya zo wannan guri barka da zuwa. Shehi yana muku fatan alkhairi, yana marabce ku da fatan wannan taro ɗin za mu fara shi yanzu, da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu fara shi lafiya, mu gama lafiya cikin nishaɗi da kwanciyar hankali da jin daɗin abin da za a faɗa. Muna fata wannan zama zai zama sila rayuwa da jin daɗi ga duk wanda ya halicci wannan zama. Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu Sheikh yake gaya mana akwai babban bako da zo wannan majalisi in Allah yarda. Kanan Sheikh, a kanan halifan Sheikh Aliyu Harazimi Kano. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi lafiya. So alhamdulillah, a ajandar mu da za mu gabatar a wannan zama insha Allah, muna da ajanda kamar kullum. Barkan ku da zuwa. Ajandar mu dai, abin da muke gabatarwa a wannan zama abubuwa ne guda 10. In Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana burin mu, muna ganin duka za su isa.
Ajandar mu ta farko ita ce buɗe taro da addu'a kamar yadda aka saba kullum, kuma wanda dai da mafi yawa chief imam na wannan anguwa yake buɗe taro da addu'a in Allah ya kawo shi, shine ajanda na farko. Sannan ajanda na biyu, karatun Alkur'ani muktasiran a taƙaice. Ajanda ta uku, za a karanta tani'a ita ma a taƙaice kamar inda dai wannan nizamin taro yake gudana. Abu na huɗu, akwai karanta diwani shi ma a taƙaice. Sannan sai maraba da baƙi daga bakin shehi na musamman. Sannan sai kuma a shiga wato ajanda ta bakwai, a ta shida shine za a koma ɓangaren malamai kuma a fara abin da ya tara mu a wannan zama. Sannan ajanda ta bakwai sai a tafi karatun diwani bayan malamai sun sallame mu. In Allah ya sa da sauran lokaci, sannan sai masu diwani su dora kamar yadda aka saba duk shekara. Sannan kuma wannan shine zai kai mu wayewar gari insha Allah ta'ala. Yayin da aka dawo daga sallah asuba sai karatun alburda, sannan kuma shehi yayi jawabi na godiya, sannan kuma a cika taro, a rufe taro da addu'a. Muna fata Allah subhanahu wata'ala yi mana yalwar lafiya da kuma lokaci da kuma dama ya sa mu halarci wannan dukkan wato nizami da za a gabatar. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu halarci kowanne daga cikinsa. Wannan shine a taƙaice wannan ajanda ta wannan taro in Allah subhanahu wata'ala ya yarda. Muna fata Allah tabaraka wata'ala ya lamunce mana. Sannan a kafin mu zo jawabin malamai, akwai wanda suka karanta khutba insha Allah, kamar yadda aka saba a wannan guri ana karanta khutba a duk shekara. To bana ma insha Allah ta'ala za a karanta. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu.